Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 12. Tiryan tiryan ta shiga bata labarin abin da ya faru da ita tun daga ranar da Fatima ta je gidansu. Wasiƙa da ta aiko mata da reply ɗin da ta bata. Zuwan ta gidan, haɗuwarta da Alamin da abin da ya wakana. Hatta bige shin da suka yi bata ɓoye mata ba. Zuwa yadda aka yi ta samu fitowa. Sai dai ko da wasa ta kasa faɗa mata yadda soyayya Alamin ya mata kamun kazar kuku. Mamaki gami da ɗimbin al'ajabi ne ya cika Fatima. Jin wai motar Joy ce ta karya Alamin. Lallai yaya Amin yana da kyakkyawar zuciya. Ko da wasa bai faɗa musu cewa ita ce ta kaɗe shi ba, kuma har ga Allah bai riƙe ta a zuciya ba. Don ko 'yan dubiya ne suka zo irin masu kumbar bakin nan. Idan suna tsinewa wanda ya buge shi yakan ci su bari babu komai shi ya yafe, kuma su ma ba da gangan suka yi ba. Ranar Fatima da Joy kamar kar su rabu. Da ƙyar ta yadda Fatima ta raka ta ganin ƙarfe 6 ya gota. Fatima kuwa tsoron mom ya riga ya gama cika ta. Shi yasa ta dinga kora Joy akan ta tafi. Amma ba wai don ta gaji da ganin ta ba. Ita bata ƙi Joy ta dawo gidansu da zama ba, su dinga kwana suna tashi tare. Ummi tana ta yi musu dariya suka tafi ta ce, "Titi, mu je na ƙara gaisar da yaya Al'amin." Ba tare da tunanin komai ba, Fatima ta ce, "Okay, mu je." A ƙofar ɗakin Fatima ta yi sallama. Shiru babu amsa. Hakan ya sa ta leƙa wayan baya ciki. Ɗagowa ta kalli Joy ta ce, "Ya fita." Kwaɓe fuska ta ce, "Ina ya je?" Dariya Fatima ta yi ta riƙe haɓa tare da cewa, "Inye, wannan sabon salon fa." Sai lokacin ta fahimci mai tai. Ita ma dariya ta ce, "Ina son ganin that his cute face kafin na tafi. Titi, mu jira ya dawo sai na tafi." Zaro ido Fatima ta yi kafin ta ce wani abu sai gashi yana shigowa. Fatima ta ce, "Yawa yaya, zo ka ji." Da sauri Joy ta kai hannu ta rufe mata baki tana zare ido. Ba ta yi zaton yana kusa ba. Jingina ya da bango, ya yi folding hannayensa a ƙirji ya ce, "Menene sister, gaya mun? Gulma na Farhat ko?" Girgiza kai Fatima ta yi. Ya ce, "To menene?" Kallon Joy ta yi tana dariya da sauti, ta girgiza mata kai sai kawai ta ce, "Yaya, babu komai." Ake ka faɗa ya ce, "Ko ka sani, ku bani hanya na shiga ɗakina." Kaucewa suka yi ya shige bayan sun yi sallama da Joy. Har inda suka yi da David za su haɗu Fatima ta raka ta. A wurin suka tarar da shi, shi ma isowar shi kenan. Kallon Fatima yana murmushi ya ce, "Fatima, my classmate." Harara ta watsa mishi, ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Yau ina cikin farin ciki, da haka ba zan kula ki ba. Amma za mu jo ne. Mu je Joy, time ya wuce sosai." Ya ƙarashe magana yana kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi. Tun daga wannan rana, ƙawancen Fatima da Joy ya dawo ɗanye sharaf. Shaƙuwa da soyayya da suke wa juna ya sake ninkuwa. Abin har mamaki yake ba wa Alamin. Sai ka ce wasu tagwayen da suka fito mahaifa ɗaya. Kusan kullum sai Joy ta zo gidan su Fatima daga school ba tare da sanin mom ba. Yanzu ba ta da wata matsala ko shamaki da yin hakan. Dama can David ne matsalar, kuma yanzu ta yi maganin shi ta hanyar saka mishi kuɗi. Tunda ta fahimci halin shi, sai ta ci maganin zama da shi. Daga ita har Fatima yanzu hankalinsu a kwance yake. Sai walwalarsu suke yi kamar ba su da sauran damuwa. A halin yanzu zaman Fatima a gida shi ya fi tayar musu da hankali. Kullum cikin zulumin school ɗin da Alamin zai kai ta suke. Joy har ta fi Fatima shiga damuwa da tashin hankali akan hakan. Zama suka yi suka yanke shawarar za su same shi su ba shi haƙuri akan ya bar ta ta ci gaba da zuwa tsohon school ɗinta kar ya canza mata. Har ɗaki suka same shi, karo na farko da Joy ta fara shiga ɗakin shi. Sosai ta yaba da kyawun ɗakin. Duk da ba wani abin a zo a gani ne a ciki ba. ‘Yar katifarsa ce sai ƙaramin wardrobe na kayan shi, sai ‘yar durowar da yake zuba littattafai. Sai hanger da ke sama ta bangon gabas ɗin ɗakin, sai kuɗin tarkacen da ba za a rasa ba. Iyakarsu kenan, sai dai ko'ina tsaf kamar ba ɗakin namiji ba. Sai da daɗin ƙamshin room freshener ke tashi. Yana daga kishingiɗe cikin damuwa yayi nisa cikin duniyar tunani suka yi sallama. Sai yake da singileti da shirt kasancewa akwai zafi a garin ga babu wutan NEPA. Ga dai hadari danƙare a sararin samaniya, amma kuma rana ake gwallarawa. Kasancewar damunan na gab da wucewa. Ganin su yasa yayi sauri ya ja bargon da ke kan katifarsa, ya rufe daga kan kwankwasonsa zuwa ƙasa. Ya tashi ya zauna da kyau, fuskarsa babu walwala saboda yanayin damuwar da ya kwana ciki. Bakin katifarsa, Fatima ta laluba ta zauna, Joy kuma ta zauna daga gefenta a ƙasa. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kai, ganin shi sanye da singileti, gaba ɗaya surar mazantakarsa a bayyane. Ga wani kwantaccen baƙin gashi lub a ƙirjinsa, duk sai ta ji wani iri a jikinta. Hakan ya sa suka gama gaisawa ba ta iya ɗago kai ta sake yi masa kallo na biyu ba. Sai da ta tsinci muryar Fatima na cewa, "Yayana, Dama Joy ce ta ce na rakota, tana son yin magana da kai. A zabure ta ɗago jin ƙullin sharrin da Fatima ta yi mata. Daidai lokacin ya mai da kaifaffun idanuwansa kanta. Sharaf idanuwansu ya sarƙe da na juna. Da wani irin sauri ta kawar da kai domin ji ta gabanta yayi wani irin faɗuwa. Zuciyarta kamar za ta faso ƙirji ta fito. Fatima ta zungura da ita ma tsabar kurjinin shi yasa ta kasa faɗar buƙatar su kai tsaye. Ɗagowa Fatima ta kalle ta, suna haɗa ido ta watsa mata harara tare da yi mata kallon ya zaki min haka. Alama ki faɗa mishi mana, Fatima ta mata da ido. Ta sake watsa mata harara tare da maƙe kafaɗa ta mata alamun ke kika faɗa. Duk abin da suke yana kallon su. Ganin suna neman ɓata mishi lokaci yasa ya gyara murya. Duk ɗagowa suka suna kallon shi. Idanuwansa akan Joy ya ce, Farhat, ina jinki." Cikin inda inda ta ce, "Da dama mun zo ne mu roƙe ka akan ka yi haƙuri ka bar Fatima ta ci gaba da zuwa school. Kar ka canza mata wani, ko Fatima ai haka ne ko?" Ta faɗa tana kallon Fatima, da sauri Fatima ta girgiza kai ta ce, "Eh, eh yaya, haka ne, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na ci gaba da zuwa can ɗin." Duk da yanayin damuwar da yake ciki sai da suka so ba shi dariya. Ji yadda suke abu kamar uban wani ya turo su, ba su suka gama tsara abinsu ba. Ji idanun Fatima kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ita kuma ƙawar cin mushenta, jina ta ƙwalaƙwalan idanuwan kamar fitilan mota. A zuciya sai yake musu wannan tsiyar. Dakewa ya ce, "To shikenan naji, ku je sai na yi shawara." Har suna haɗa baki wurin cewa, "To yaya, mun gode." Suna fitowa ta zuba Fatima dindu ta ce, "Haka muka yi da ke Titi." Dariya Fatima ta saka ta ce, "To ni kasa faɗa ne ya sun kurjini ya mun. To ke ma kenan ina gani, amma sai na kamar bai ɗauki magana mu da muhimmanci ba." Fatima ta ce, "Wallahi kuwa tunda kika ji ya ce haka. Amma na san abin da za mu yi, da Ummi za mu haɗa shi. Na san idan ta saka baki, idan da yiwuwar ya bar ni, zai bar ni." Da ƙyar Ummi ta amince musu za ta yi mishi magana, sai da suka yi ta magiya da ban baki. A ranar kuwa da ya dawo da daddare ta tuntuɓe shi da zancen. Kallon Fatima da ta yi saurin yin ƙasa da kai, ya jefa mata kallon tuhuma. Ummi ta ce, "Amintacce, kai nake sauraro. Idan da yiwuwa hakan, don Allah ka bar ta koma can ɗin su ƙarata, tunda sun kusa kammalawa." Jim ya ɗanyi kafin ya ce, "To Ummi shikenan, ta shirya zuwa Monday sai na raka ta da kaina. Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi ya kaɗe fitina." Ummi ta amsa da amin ya Allah. Fatima kam washe baki ta tana dariyar farin ciki. Alami ya jefa mata hararar wasa. Sake ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tare da cewa, "Thank you yayana, Allah ya faranta maka kai ma." A tare suka amsa da amin shi da Ummi. Ummi ta ce, "Wai ni kam yaran nan ko kun ji mini motsin Amiratu ne? Yau idan ban yi ƙarya ba kusan kwanan ta 10 rabanta da gidan nan, Allah ya sa dai lafiya." Fatima ce ta ɗago da sauri tare da cewa, "Yau Ummi ta ranar Asabar a hadda Aisha ta ce min ba ta da lafiya, wallahi na manta na gaya miki kwata-kwata na sha'afa." Tafa hannaye Ummi ta shiga tare da sakin salati. "Haba Fatima, yanzu ta ranar Asabar a gaya miki Amira babu lafiya, amma ki ce wai kin manta? Haba, amana bai ce haka ba. Amira ai ta wuce haka a gare ki. Don komai lalacewa giwa ta fi ƙarfin kwandon goro. Wato yanzu kin samu Joy shikenan kin rabu da kowa ko? Gaskiya ban ji daɗi ba, ba kyauta min ba. Ai Hausawa sun ce ka gaida mai gaishe ka ko ba zai amsa ba." Haka Ummi ta mita tare da yi wa Fatima faɗa. Can kuma ta ce, "Amintacce, duba mun ƙarfe nawa, idan dare bai yi nisa ba yanzu zan shiga na dubo ta. Yarinyar kirki. Ai ko iyayenta ma sai su zage ni ba dan Allah ya sa mutanen arziki ba ne." Shi kan Alamin shaf ya manta da batun wata Amira. Zai iya cewa tun daga ranar da wannan magana ya shiga tsakaninsu, bai kuma saka ta a idon shi ba. Agogo ya duba kamar yadda Ummi ta umarce shi. Jin tana ta sake tambaye shi ƙarfe nawa ya ce, "Ummi, 10:30 ta gota. Na san sun kulle ƙofar gida, ki bari da safe." Ba dan taso ba dole ta haƙura. Amma fa ranar Fatima ta ga fushin Ummi. Ita ma duk ta yi laushi, jikinta ya yi sanyi. Tabbas bata kyauta ba. Gaba ɗaya cikin 'yan kwanakin nan, Joy ta ɗauke mata hankali, ita ce kaɗai a rai da zuciyarta. Amira. Tun daga ranar da Alamin ya nuna baya da ra'ayinta, ta shiga matsanancin damuwa. A ranar ta yi kuka kamar ba za ta daina ba, har sai da ta kwanta zazzaɓi na kwana 3. Tunda ta tashi daga wannan zazzaɓi gaba ɗaya ta canza. A hankali aka fara rasa gane kanta. Ba ta da aiki sai kuka sai tunani. Kuma ƙarfi da yaji ta nemi komawa, domin tana iya wayar gari ta wuni ta kwana ba tare da ta ce wa kowa uffam ba. Lamarin da ya fara ɗaga hankalin ahalinta. WAEC ɗin da suka fara ba da ita aka gama ba. Maman Amira ta shiga damuwa, da a tunaninta iskokai ne suka shige ta. Hakan ya sa kullum cikin tofa mata addu'o'i take da amsa mata taimako a wurin malamai. Amma a banza, lamarin sai daɗa gaba yake yi. Wani irin rama da mugun haske ta yi cikin abin da bai fi wata guda ba.
Kusan sau uku suna zuwa asibiti ganin likita. Maganar ɗaya ce kullum, damuwa ce ke damunta. Tambayar duniyar nan ta ƙi faɗa wa kowa damuwar. Sai dai ta ce ita babu wani damuwar da ke damunta. Har kuka mahaifiyarta ta yi mata, ta yi magiyar, ta yi nasihar, ta yi faɗan akan ta gaya mata matsalarta, amma a banza. Hakan ya sa mama ta ƙara gaskata zarginta na cewa iskokai ne suka shige ta. Da farar safiya, Ummi ta yi wa gidansu Amira daren mikiya. A lokacin ko Amin bai dawo daga masallaci ba. Wasu masallatan ma ba da sallah ba. Ita ma tana sallame nata, ko tasbihi bata yi ta tashi. Domin jiya da ƙyar ta yi bacci saboda damuwa da tunanin halin da Amiran ke ciki. Yarinyar kirki, babban abin da ya ƙara ɗaga mata hankali bai wuce mummunan mafarkin da ta yi akan ciwon Amiran ba. Ƙwarai ta tsorata da lamarin. Domin ita kanta tana tsoron mafarke-mafarken da take yawan yi a cikin 'yan kwanakin nan. Tsakar gidan babu kowa, duk suna ɗaki. A ƙofar ɗakin maman Amira ta yi sallama. Aisha ce ta fito tana amsawa. Ganin Ummi ya sa ta yi saurin rusunawa ta gaishe ta. Ummi ta ce, "Ina gajiya Aisha, ya mai jiki?" "Alhamdulillah Ummi, tana samun sauƙi." Kafin Ummi ta ce wani abu, maman Amira ta fito daga ɗakin sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi. Murmushi ta sakarwa Ummi tare da cewa, "Maraba da Ummi, ke ce da farar safiyan nan? Ina kwanan miya kwanan iyalai?" Ummi ta ce, "Ni ce maman Amira, ya mai jiki? Wallahi ban ji ba sai jiya da dare. Da nake cewa yara ni kam kwana 2 ban ga Amira ba. Shine Fatima ke ce min wai ba ta da lafiya. Wallahi hankali na ya tashi. Ba da ban dare yayi ba, da a daren zan shigo na duba ta. A daddafa na yi bacci jiya wallahi." Ta ƙara she magana cike da alhini da tausayawa. Mama Amira ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah sarki Ummi, ki yi haƙuri. Wallahi ni ma har da laifina da ban aika miki ba, lamarin ne da rikitarwa." Ta faɗa damuwa bayyana ƙara a fuskarta. Hakan ya ƙara ɗaga hankalin Ummi. "Ki shigo daga ciki, ga ta nan." Mama Amira ta faɗa tana juyawa cikin ɗakin da sauri, tare da ɗauke ɗan guntun hawayen da ya zubo mata ba tare da ta bari Ummi ta gani ba. Salati da sallallami Ummi ta saka a lokacin da ta yi arba da Amira kwance akan gadon mama tana bacci. Wanda sai gabanin asubahi ne ya ɗauke ta, cewar mama, "Na shiga uku ni Bilkisu. Me zan gani haka?" Sai kuma ta fashe da kuka tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Gan tana neman faɗuwa ya sa mama sauran riƙota tare da zaunar da ita a bakin gadon. Kuka Ummi ta yi sosai, mama tana rarrashin ta cikin ƙarfin hali da danne zuciya. Bayan ta tsagaita ta ɗago ta kalli mama tare da cewa, "Hafsatu, me ke damunta haka?" Take mama ta kwashe komai ta gaya mata ba tare da ta rage mata da komai ba. Ita ma dai aljanun ta baiwa ƙarfi, domin ko kusa babu wanda zai kawo wani tunani makamancin soyayya a cikin lamarin. Addu'a Ummi ta zauna ta dinga yi tana tofa mata har wurin ƙarfe 7 na safe. Har zuwa time ɗin bata farka ba. Sallama Ummi ta musu akan za ta je gida ta dawo. Ko da Ummi ta shiga gida, da Alamin ta fara cin karo a tsakar gidan yana wanki. A kiɗime ta fara labarta masa rashin lafiya Amira. Ta ƙare da cewa, "Wallahi amintacce na tsorata da ganin yarinyar nan, hankali na ya tashi. Da da ƙarar kwana da sai dai na ji mutuwarta." Ta kai ƙarshen magana tana matsa ƙwalla. Sosai ya kiɗime da ganin hawaye na kwarinya idanuwanta. Ummi jaruma ce, abin da zai saka ta zubar da hawaye haka, lallai ya kan abin tausayi. Rike hannunta yayi ya kai ta falonta ya zaunar da ita, ya shiga bata baki akan ta yi haƙuri ta yi shiru, cuta ba mutuwa ba ce, ta ce. "Yayan Fatima, dole na kuka, kar ka so ka ga Amira." Rarrashinta ya ci gaba da yi har ya samu ta yi shiru. Fatima kam jikinta ne ya sanyi tun lokacin da ta ji Ummi na labarta yayin da halin da Amira ke ciki. Hakan ya sa ta lafiya a kicin ta kasa fitowa. Ranar yini Ummi ta yi zirga-zirga tsakanin gidanta da gidan maman Amira. Babu irin tambayar da Ummi ba ta yi mata ba akan damuwarta. Amma kamar yadda ta saba ta ki faɗa. Da Ummi ta dame ta da tambaya sai kawai ta faɗa jikinta ta rungume ta ta fashe da kuka. Hakan ya ƙara sanyaya wa Ummi gwiwa. Fatima ma ta shiga ta duba ta sai da ta yi ƙwalla ita ma. Kamar yadda Alamin ya alƙawari ranar Monday zai kai Fatima makaranta, hakan ko aka yi. Ranar ita da aminiyarta sun yi farin ciki kamar babu gobe. Don kar mom ta sani ya sa Joy ta lafta David kuɗi. Ai kam ji kake tsit malam ya ci shirwa. A ɓangaren ciwon Alamin babu abin da ya canza sai ma sake taɓarɓarewa da lamarin yayi. Kusan kullum a cikin damuwa yake. Sai dai ko da wasa bai bari Ummi da Fatima sun fahimta ba. Dan baya son abin da zai ɗaga musu hankali. Haka ya ci gaba da shan overdose ɗin maganin shi, domin a halin yanzu ba shi da wata mafitar da tafi wannan. Abin da ya fi ɗaga hankalinsa a yanzu bai wuce yadda ciwon ke yawan tayar mishi a kowane irin lokaci ba. Babu dare, babu rana, babu safiya. Hakan na nufin ya kai stage 5 kenan a jikinsa. Hakan ya sa ko ina zai je, maganinsa yana tare da shi saboda tsaro.
Sau biyu Ummi na kama shi yana ƙoƙarin shan maganin. Hakan ya firgita shi, sai da ya yi mamakin yadda bata tambaye shi na menene ba. Ita kuma har ga Allah bata kawo komai a ranta ba, domin ta yadda da tarbiyyar da ta yi mishi 100%. Ana cikin wannan hali Aliyu ya dawo. A ranar ya kira Al'amin ya sanar mishi da shigowar shi Naija, kuma a ranar yana ajiye jaka a gidan ya yi wanka, ya yi wa gidansa Al'amin tsinke. Dan lamarin shi ya tsaya mishi a rai. A kulle yaumin da tunanin shi yake kwana yake tashi. Da yammaci ne misalin ƙarfe 5:30 Aliyu ya iso unguwar Abayi. Bai tsaya an yi mai iso ba, ya yi sallama ya shiga, domin yana son gaisawa da Ummi. Babu kowa a tsakar gidan, Fatima na Islamiyya, Ummi na ɗaki. Sake rafka sallama ya daga cikin ɗakin Ummi ta amsa mishi, tare da miƙewa ta fito tana cewa, muryar wa nake jiya kamar Aliyu Gadanga. Ta ƙara shi maganar tana riƙe haɓa lokacin da ta yi arba da shi. Risinawa yana murmushi ya ce, "E Ummi ni ne, ina wuni?" Cike da fara'a ta ce, "Ina gajiya Aliyu mutanen Kano, saukar yaushe?" Ba tare da ya miƙe ba ya amsa da, "Ɗazu Ummi." Masha Allah. Shine baka zauna ka huta ba ka kamo hanya? To ya ka bar 'yan can, fatan an iske mutanen gida lafiya. Lafiya ƙalau Ummi, duk suna gaishe ki. To madalla, ina amsawa. Ina yawan samun saƙon gaisuwa ka wajen yayan Fatima. Har ya ce zai haɗa mu a waya, Allah bai nufa ba. Allah sarki, haka ne dama komai sai Allah ya so. Miƙe Aliyu, ga kujera ka zauna. Ɗaki zafi sun ɗauke wutarsu. Ta ƙara shi maganar tana nuna masa kujera 'yar tsugunno. Zama ya ita ma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta zauna tana cewa, gashi Fatima bata dawo makaranta ba, da ta amsa maka ruwan sanyi, amma na san tana hanya. Murmushi ya ce, ba komai Ummi, yanzu ma na sha ruwa kafin na shigo. Hira suka shiga yi da Ummi cikin sakin jiki da sabo, da alamu akwai shakuwa a tsakaninsu tun ba yanzu ba. Kusan rabin hirar ta Amira ce Ummi ke mishi. Duk da bai san yarinyar ba, ya tausaya mata sosai. Ya mata addu'a da fatan samun sauƙi. Fatima ce ta yi sallama ta shigo, ganin Aliyu ya sa ta sakin fara'a ta ce, "La, yaya Aliyu kai ne a gidan namu yau?" Murmushi ya saki a ransa yana mamakin girman ta ya ce, "Ni ne Zara, kin dawo ya makaranta?" Alhamdulillah yaya, su Umma da su Aziza da sauran ƴan uwa. Duk suna gida na baro su ƙalau. Madalla, a gaishe su, insha Allah za su je. Maza ki ajiye jaka ki amso mishi ruwan sanyi. Cewar Ummi bayan sun gama gaisawa da Fatima. Jakarta ta ajiye a ɗaki, ta mishi kuɗin ta je ta siyo fiye wata mai sanyi a shago ta kawo. Ajiye mishi ta ce, Ummi, bari na dubo Anta Amira. Yau Binta maza je ki. Ni ma na so shiga ɗazu sai ga Aliyu, amma idan na yi isha kafin na kwanta zan dubo ta nima. A zaure ta ci karo da Al'amin. Yaya na oyoyo. Ta faɗa tana amsar leda hannunsa. Godiya ya mata tare suka shigo cikin gidan. Ɗakin Ummi ta kai ledar ta ajiye ta fice zuwa gidansu Amira. Cike da ɗaukin ganin juna suka yi musabaha. Timekeeper, Kanawan Dabo, gaskiya Kano ta karɓe ka abokina, ka ga yadda kai wani ƙato? Cewa Al'amin cikin sigar zolaya. Dariya Aliyu ya ce, na gode da zagi. Kana ga na ƙanjame sai ƙashin wuya kamar kai, ka ce wani na yi ƙato? Allah ba shari, ka yi gwaɓi. Me sirrin? Kai dai ka sani, ni babu wani gwaɓin da na yi. Kowa cewa yake na rami na yi ƙaton kai. Haka suka yi ta zolayar juna. Ummi na yi musu dariya daga bisani suka fito ƙofar gida suka zauna a dakalin gidan su Amira da ke kallon nasu. Jiki ya sanye, Aliyu ya dafa kafaɗar Al'amin. Juyawa ya suka kalli juna cikin ido. Damuwa da tsantsan so da kulawa Al'amin ya hango kwanci a ƙwayar idanuwan Aliyu. Abokina, me ke faruwa ka rame ustaz kamar ba kai ba? Ka taimake ni ka gaya min halin da kake ciki. Ajiyar zuciya Al'amin ya sauƙi ya ce, ina cikin matsanancin damuwa Aliyu. Damuwa da take neman ruguza mini rayuwa, ta hana ni farin ciki da kwanciyar hankali da ni da ahalina. Ya ƙara shi magana a sanyaye. Agogo hannun shi ya kalla, ganin lokacin sallah ya kusa ya ce, maganar da yawa, bari mu sallah tukunna. Kafin Aliyu ya amsa suka ji sallama a kansu. A tare suka ɗago jin mai sallamar mace ce. Kallo ɗaya ta mishi, zuciya ta ya bata cewa shi ne. Tabbas, ba taɓa gaskata zantukan Amira ba sai yau da ta yi arba da shi. Gaba ɗaya duk wani karsashinta sai ya nemi arcewa ya barta. Dakewa ta ta ƙarfafa zuciyarta, tuna halin da ta baro Amira a ciki. Duk da haka ta kasa kallon cikin ido. Sai Aliyu ta kalla ta ce, barkanmu da yamma. Kamar yadda shi take kallo take magana, haka zalika shi ya amsa mata da cewa, yau barkanki dai. Sunana Zainabu ƙawar Amira. Idan babu damuwa ina son yin magana da Al'amin. Sai lokacin ya sake kai kallonsa gare ta, gabansa ne ya shiga faɗuwa jin ta ambaci Amira. Kallon shi Aliyu ya yana jira ji ta bakin shi. Ganin bai tanka ba yasa ya ce, bismillah yana sauraron ki, bari na baku wuri. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Zainabu ta ce, a'a, ka zauna zan yi magana a gabanka. Ka Ka zama shaida domin na kamar kai abokin shi ne. Ok, to shikenan. Shiru ta na 'yan sakanni kafin ta yi ƙarfin halin ɗagowa ta sauke kallonta a kan shi. Shi ma ita yake kallo har lokacin ta ce, "Shin, ka san cewa wannan ciwon da Amira ke yi ciwon son ka ne? Ka san cewa idan baka kawo ɗaukin gaggawa a gare ta ba, tabbas soyayyarka za ta zama ajalinta? Na san duk baka sani ba. To yanzu na sanar maka. Wallahi Al'amin, idan ka rasa Amira, ka yi asarar masoyiya. Ka dubi girman Allah, ka amshi soyayyarta ko domin ceton ranta. Wallahi muna gab da rasa ta. Kuma idan ka bari hakan ta kasance, sai mun yi shari'a da kai a kotun Allah." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da matsanancin kuka. Kasa tsayawa ta da gudu ta bar wajen ta shige gidansu Amira. Fatima ta yi suman tsaye tunda kunnuwanta suka jiyo mata maganganun Zainabu. Ta fito za ta shige gida ne ta ƙaraso gabansu da sauri cikin kiɗima da rawar murya ta ce, "Yaya, da gaske ne ciwon soyayyarka ne ya kwantar da Anti Amira?" Kallonta yake yi kamar mutum mutumi ya kasa koda gyaɗa kai ne. Hawaye ne suka shiga gudu a fuskarta. Da sauri ta miƙe tana girgiza kai. Sannan kuma ta juya da gudu ta shige gida tana ƙwala kiran sunan Ummi. Sai lokacin ya ankara ya tashi da faɗin, "Fatima!" Ya ƙwala mata kira amma ina, tuni ta shige. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa yana dafiya kanshi da ke sara mishi kamar zai rabe biyu. Tana kaiwa daidai tsakiyar zauren gidansu ta jiyo muryar shi cikin wani irin sauti yana ƙwala kiran sunanta. Cak ta tsaya ta kasa ci gaba da gudun, sai da kuma ta kasa dawowa gare shi. Sai samun kanta ta yi da durƙushewa a zauren ta sake fashewa da wani irin kuka mara aman sauti. Kukan tausayin Amira. Dama ta daɗe tana zargin wani abu a tattare da Amira game da yayanta, sai dai ba ta taɓa tunanin lamarin har ya kai haka ba. A take ranar da ta ga Amira ta fito daga ɗakin Al'amin tana kuka ya shiga dawo mata. A can ƙofar gida kuwa, dafa kafaɗar shi Aliyu ya yi. A hankali ya ɗago kaifaffun idanuwansa da lokaci guda suka canza launi, ya watsa mishi. Kallon cikin idanuwan juna suka yi na 'yan sakanni. Kafin Aliyu ya limshe ido ya buɗe tare da cewa a sanye, "It is time for prayer, mu je masallaci." Bai amsa shi ba domin baya jin zai iya buɗe baki ya yi magana. Miƙewa ya jikinsa a matuƙar sanyaye suka nufi masallacin kusa da gidan. Bayan sun idar da sallah, hannaye Al'amin ya ɗaga sama, ya shiga kai kukan shi ga mahalicci. Ya daɗe yana kwararo addu'o'i har sai da kusan kowa ya watse a masallacin. Bai sauke hannayensa ba. Aliyu na daga gefen shi yana amsawa da amin. Duk da ba jin abin da yake faɗa yake yi ba domin a zuciya yake yi. A tare suka shafa addu'ar, shi ya fara miƙewa, ganin haka yasa Aliyu ya biyo bayan shi. Tafiya suke yi a jere sai da babu wanda ya ce wa ɗan uwansa kanzil. Daurewa kawai Aliyu yake ya hana kansa magantuwa, ganin halin da abokin nasa ke ciki. Amma bakinsa fal yake da tarin tambayoyi, kansa gaba ɗaya a kulle yake. Mazauninsu na da suka koma suka zauna. Shiru ne ya gifta a tsakani na wasu mintuna. Aliyu da wuyarsa ya ƙare domin gabansa faɗuwa kawai yake. Har ya buɗe baki da nufin magantuwa ya tsinkaye murya Al'amin cikin wani irin amo mai nuni da tabbacewa maganar da zai faɗa mai girma ce ce. "Aliyu, ban da Allah mahaliccina, bayan ni kaina da kuma likitan da ya ɗaura ni akan magani, kai ne mutum na uku da na zaɓa ka san sirrina. Hakan kuma zai faru ne saboda na yarda da kai. Na ɗauke ka ɗan uwa amini, abokin kuka, wanda Hausawa kan ce ba a ɓoye masa mutuwa." Gyaɗa kai Aliyu ya cike da gamsuwa da bayanansa. Shiru Alamin ya na wani ɗan lokaci kafin daga bisani ya sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. A hankali ya buɗe baki tiryan-tiryan ya shiga bawa Aliyu labarin ciwonsa. Tun daga lokacin da ya fara fuskantar matsalar har zuwa kan yanzu da larura ke mataki na 5 a jikinsa. Ɗagowa Aliyu ya idanuwansa jajir ya ce, "Wace ce Amira? Menene alaƙarka da ita?" Nan ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zayyane wa Aliyu wace ce Amira da alaƙarsu tun daga farko har zuwa yau. Ya ɗaura da cewa, "Aliyu, ban sani ba cewa akan soyayya ta ne take wannan ciwon. Ban yi zaton lamarin ya kai girman haka ba. Abin da na sani kawai shine ba na son ta." Turƙa shi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum.